Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da wata babbar jaruma a zamanin da muke a yanzu, su ne suke tashi. Wasu fina-finai da dama, manyan fina-finai da muke ciki a yanzu, za ku ganta a ciki. Kamar yadda muka saba, mukan buɗe wannan show da topics. Muna magana akan abubuwan da suka fi damun mu, ko kuma mu ba da shawara, ko kuma mu yi tunatarwa. A yau kamar a kullum, baƙuwar mu Amina, wacce aka fi sani da Maman Haidar, ita za ta ba mu topic, za mu tattauna akan wani abu ko shawarwari na minti 1. Kada ku matsa ko ina. To jama'a, barkamu da dawowa. A yanzu za mu gabatar muku da Amina Uba Hassan, wacce aka fi sani da Maman Haidar. Barka da zuwa. Mun gode sosai.
Godiya nake.
Kamar yadda na ce, yawanci mukan tattauna kan abubuwan da suka fi damun mu ko mu da kanmu cikin al'umma.
Okay.
Menene za ki iya tofa ɗan albarkacin bakinki akan wani abu misali da ya tsaya miki a rai?
Eh to, first of all, bai wuce kan social media. Kas yanzu shine zan ce abin da ke faruwa, it's common yanzu, kaman bullying. Mutum bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, bai taɓa zama da kai ko na sakan ɗaya ba, but zai shiga comment section zai faɗa abubuwa marasa daɗi a kanka, baka san shi ba.
Wallahi.
And sometimes idan ka yi reacting, sai a fara cewa ba girman ka ba ne. Wani shi bai yi tunanin okay, a'a, shi ma ba girman shi ba ne.
Ba girman shi.
Kai an gaya maka zuciya gare ka, zuciya kuma yana da zuciyanka yana bugawa kuma akwai jini a zuciyanka. So why won't you react? An zage ka, an faɗi abin da baka yi, an maka ƙazafi, sai ka reacting, kuma sai mutane su dawo suna cewa a ba girman ka ba ne, ko kuma a juya maganan ma sai a mai da shi kamar irin laifin ka ne, more especially kamar mu public figure, actresses da actors.
Sosai.
So shine gaskiya zan iya cewa abin da ya fi damuna for now a yanzu.
To shikenan, to Allah ya sa masu yi su gane, in kuma ba za su gane ba, Allah ya haɗa su da daidai da su. Sannan kuma Allah ya mana hisabi. Saboda ni da kaina abin yana damuna, haka kawai mutum bai san ka ba zai zo ya zage ka, kuma kamar yadda kika faɗa, in ka amsa naka sai yayi zafi.
Wallahi. Sosai.
Allah yana ganin ku.
Na ganin su.
Rawa, waƙa ko fim, wanne ne kika fi so?
Okay, yanzu dai ni actress ce amma na fi son waƙa.
To ko za ki iya rera mana waƙa kaɗan?
Eh to, waƙa da na iya mostly shine waƙa India.
Bismillah.
Okay. दुआ भी लगी ना मुझे, दवा भी लगी ना मुझे, जब से दिल को मेरे तू लगा है।
Ina kika ji Indiya? Kuma kina jin abin da ake faɗa ko kawai waƙa kike yi?
Yes, yes, ina ji.
Ya kika yi kika ji Indiya?
Na tashi tun ina ƙarama, na tashi ina mama na tana son Indian films. So na girma, ni dai ko na girma na ga ana kallon Indian movies a gidanmu.
Kafin ki fara fim, menene kike yi?
Yeah. Zan ce rawa da waƙa.
Rawa da waƙa. Wani irin rawa da waƙa?
Indian dance.
Okay.
Yes.
A ina?
Kamar lokacin sallah haka, akwai group ɗinmu, Shadi Mubarak, da muke da su Bello Sharukan a lokacin.
Eh.
Kaman babban sallah haka muna organizing show a Gamji. Ana biyan kuɗi a zo mu house stage, muna rehearsals for like 2 weeks kafin sallah.
A shiga.
Mu gama, in mun gama mu house stage, mu yi mutane zo su kalle mu and all. So,
Me ya baki sha'awar shigowa Kannywood har ki fara harkan fina-finan Hausa?
Kallon movies. Zan iya cewa da na fara, okay, waƙa shine abin da na fi son yi. Ina son yin waƙa sosai. But then sai na duba, okay, idan abu ne wanda za ka yi, kin ga waƙan Indiya, Indiya ba yarena ba ne? Sai nake ganin kamar ba zai tafi ba. Sai na tunanin, okay, to me nake tunanin cewa zan iya yi? Tunda ina zaune yanzu, idan ina kwance, zan iya creating scene in dinga as in zan dinga tunanin, okay, gani ina wannan certain
Abu.
yeah, ina okay, gani nan ina kaza, a'a gani ina faɗa, a'a gani like ina sawa a kaina ina kwance kawai. So lokacin da na yi deciding kawai sai na ga to me zan yi? Sai na ga to I think ina da talent na acting.
Baiwa.
Sai na ce bari na je ma acting.
Sai kika shiga. A matsayinki na tsohuwar matan ɗan fim, Ya kika fuskanci wannan abun lokacin da kika shiga harkar fina-finai?
Yeah.
Shi kika tuntuɓa ko kuma baki tuntuɓe shi ba, kawai kin tsinci kanki a harkar fina-finai?
Eh to, at first gaskiya shi na tuntuɓa. Kuma abin da ya sa na tuntuɓe shi was because na ga field ɗin shi ne, aikin shi ne, kada ya zama kaman zan iya cewa na ɗan bashi girman shi ne ko dan darajar ɗan da ke tsakaninmu. Dan maybe da ba ɗa tsakaninmu, gaskiya I don't think zan yi. Ba wannan ɗan da ke tsakaninmu, sai na decide na kira shi personally, na ce mai zan mai magana. Ya bani time wajen 12, ba zan manta ba, da dare muka yi magana. Nake ce mai kaji kaji kaji, na bashi like me kake tunani. So sai ya nuna mu a'a, ai fim sana'a ce in kika ɗauke shi sana'a. That's one. Two, marainiya ce ki, baki da uwa baki da uba. Duk abin da zaki ki dinga duba cewa ke marainiya ce saboda iyayenki suna ƙasa. Thirdly, ki tuna cewa ke uwa ce, ki kare mutuncin ɗanki.
Haka.
Ƙannenki suna gidan miji, ki kare musu mutunci. As far as zaki haka, ya ce ba matsala ba ne.
Shikenan.
But then daga baya sai labarin ya canza.
Wani labari ne ya canza, amma kafin nan za mu je mu dawo.
Wata rana kin ɗaura wani bidiyon girki a Instagram. Sai ga Hassan Giggs a comment section. Wai shi ya yi missing set ɗin nan. Da yake maganan girki ne.
Ai da zai leƙo yau, su ma zai yi.
Aiko zai aikata. Hello Asmi. Lafiya lau. Gani a gidan Hadiza ina taya ta girki. Kamar kin sani mayya. To shi kenan, sai kin zo.
Wai mene?
Asmi wakili ce. Wai na ce mata ina taya ki girki. Wai ai ta ma san shinkafan AA Rano muke dafawa. Wai ga ta nan zuwa yanzu.
Sai ta ƙara. Kar ku ga laifina saboda na nacewa Rano Rice. Masu girkata sun san dalili.
Wow! Na zo a daidai.
Sannu da zuwa, duk da dai na san ba zumunci ya kawo ki ba.
Faɗi kanki tsaye, Rano Rice ce ni ta kawo ni.
To shi kenan, in za ki tafi zan sa miki buhu ɗaya a mota.
Yes.
Hello.
Na'am.
Ni fa.
Ai muna tare.
Yawa, to gara haka.
Da Rano Rice nake burge waɗanda nake ƙauna. Barkanmu da dawowa jama'a. To, muna sauraron ki.
Daga baya har idan ba zan manta ba mun yi magana akan har nake kawo mai wani idea, nake cewa as yanda muke as exes, tunda muna da good understanding tsakaninmu, do mutane na tunanin a wannan wawanci, suna tunanin cewa faɗa muke yi ba ma magana, which ba haka ba ne.
Akwai matsala.
Yanzu in muka haɗu za mu tsaya mu yi hirar ma tuna da a yi wasa a yi dariya.
Ai dariya.
So sai nake ce mai amma kana a baka ganin kamar yanzu a ce da ni da kai mun fita a film ɗaya, like it's going to be big cause mutane will be like first wife ɗinka. Okay, irin na kawo mai wannan shawara har muka yi dariya, ya ce eh kaza kaza, muka yi muka dariya. He was like he's going to lead, like zai yi leading ɗina, zai bani like zai dinga bani shawara kuma like we're cool dai gaskiya.
Abubuwa,
But then daga baya bayan na fara haɗuwa da wasu producers sai kowa ya fara ja da baya. Sai na yi ƙoƙarin na bincika me yasa. To dai haka sai na gano cewa problem ɗin daga gurin shi ne. Because like akwai mutane da yawa da suka yi aiki da ni sosai. Ina zaune haka za su kira wasu ma ina ta mamakin irin sun kira ni ba su taɓa ganin acting ɗina ba, but they were very very confident cewa zan iya yi. To da na dinga dai bincike, na dinga bincike na sai na gano ba da gurin producers ba ne. Matsalan daga gurin shi ne. So but amma da shike Allah ya yi, kisan duk abin da aka ce Allah, in Allah ya yi abu sai ya faru, sai ya faru. To Allah ya yi dai dole sai na shiga industry nan, sai an san sunana, sai an gani, wanda ban san da shi ba sai ya san da ni.
Kuma sai Ba kya gani watakila ya yi haka ne saboda watakila yana so ya komar da ke?
A to ai that's if akwai komawa.
Yanzu misali da zai ce ki koma, ba za ki koma ba?
Ai babu komawa tsakanina da shi. Tunda abu da aka ce in aka ce miki igiya uku ya ƙare, kin ga ba maganan koma. Sai dai idan ka yi aure Ka ƙara komawa, which I don't think zan so in yi haka.
Zai yiwu.
Na. Shi yasa na taking this long na natsu in kwantar da hankali na. I'm not in a rush wai dan friends ɗina ko kuma mutanen da ke tare da su suna aure, kowa na aure. A'a. Ina so in taking time ina in natsu in samu the right person. Because zan iya cewa na yi aure ne na I got married to the wrong person at the right time. So yanzu I want to get married to the right person at the right time, insha Allah.
Ina kika samu sunan Rani?
Rani Mukherjee actress ce a Bollywood.
Okay.
So ina son ta because there was this time da na kai ga bana social media, because ita ce kaɗai one of the actresses a can India da ba ta da any social media platform.
India.
Kuma irin mace ce, bambanci na da ita shine ita she is this calm person. She is very calm, tana da ba ta da hayaniya. Ni kuma I'm the opposite. Yes, I'm the opposite. Ina da wasa da waye da waye.
Yeah.
But ita she's collected and calm to the extent like zan dai ce miki she's a very very nice person. So ina son acting ɗinta, ina son bayan na ji labarinta, history ta da komai, sai ya ƙara sa na so ta. So lokacin da muke ta abin India India nan sai na ga okay, why not Amina Rani? Sai na sa wannan.
Kin faɗi matsalolin da kika samu da producers da inda kuma matsalolin suka fito.
Yeah.
Ba ni labari matsalolin da kika samu tsakaninki da mata misali da kika shigo kika samu a harkar. Kin samu matsala ko baki samu ba?
Eh, ba zan iya cewa na samu matsala ba because bana shiga cikin su.
Okay.
Yeah, bana shiga cikin su because zan iya cewa I'm not in my 20s. At least I'm matured. I have a son who is 17 yanzu. I'm in my early 30s yanzu. So akwai wani abin da like mun living rayuwa to the fullest cikin kwanciyar hankali and all a da. So zan ma iya cewa lifestyle ina da kusan actresses ɗin yanzu, tunda kin ga yanzu a Kano nake, rayuwar mu ba iri ɗaya ba.
Da nasu. Na gane.
And I think I don't have time yanzu shiga cikin ya colleagues ina yawan shiga ko kuma irin in je location da ba nawa ba, a'a ka je ziyara and all.
Mutane.
I'm always at home, ina gida.
Na gane.
Abu ɗaya ke fita da ni idan zan je kasuwa ko zan je in shopping ko kuma zan je in karɓa sako. Amma in ba wannan ba, ina cikin gidana, ba inda nake zuwa.
Kina gida. Yawanci misali za ki ga kafin mutum ya shiga harkar fina-finai yana kallon misali wasu jarumai a matsayin role models.
Yeah.
A wannan lokacin da kafin ki fara fim, wace ce role model ɗinki misali a Kannywood?
Yeah, I used ina
Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To.
Ina faɗi a kowane interview na, not because you're here, you're my favorite actress.
Oh. Hey, wow.
But ina son Jamila Nagudu because Jamila Nagudu is this, I don't know.
Yeah. Yeah. Ni ma she's my favorite girl.
Yeah, I don't know. Jamila Nagudu is, ni ina cewa kaman, I don't know, acting kaman
Ita ce.
I don't, yes, she's just, I don't know.
A jininta yake. Yeah.
Kawai Jamila Nagudu is just too good. Jamila Nagudu is my best actress. Like I love watching her. And my favorite is you. I've said it in interviews.
Thank you.
Yes.
Yanzu misali a fina-finan da kika yi, wane daga cikin fina-finanki ne kika iya showcasing talent ɗinki har mutane suka fara gane ki?
Definitely Labarina.
Menene ya baki wahala a fim ɗin Labarina?
Scene ɗin da ya ban wahala lokacin auren Maryam da muka kai ta gidanta, because scene ɗin nan daga farko har ƙarshe mun yi shi kusan a tsaye. Ɗan ƙafa na har zugi ya dinga yi. But bayan wannan gaskiya aiki ne wanda kin san when you love something, idan kana son abu, character na ina bala'in son character Jamila. Zan iya playing character Jamila on and on and on ba tare da na gaji ba.
Yi ta yi.
So shi ne kaɗai wahalan da na wannan. Ba bayan shi komai was okay, yes.
Babu. A cikin sinasinai da kika yi na cikin Labarina, wane scene ne ya fi kwanta miki a rai wanda misali har yau idan kika tuna kikan yin smiling?
Scene ɗin da na fara gane cewa Al'amin shine mai nasara.
Okay.
Yeah.
Ina son wannan scene ɗin sosai, yes.
Okay. Amma ya ma kika samu kanki a cikin series ɗin Labarina?
Akwai wani friend ina wanda na gaya miki muna rawan India da shi, Bello Sharukan. Ya san Malam Aminu Saira. So da muka yi magana, daɗe da magana da shi kafin mu yi magana da Baban Haidar, because shi dinga gaya min cewa za ki iya, like, you're good, wani abin in kina yi kaza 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 da sauransu. So sai ya magana da Malam Aminu Saira. Da ya magana da shi, sai muka yi sharing contact. So haka za mu yi magana, malam zai yi magana, ya ce min, "Amina, ana nan ana rubuta labarin fim ɗin da nake so ki yi haƙuri." Sai ce ba komai. In ya ji shiru, zai ƙara min magana, zai ce min, "Ki yi haƙuri, zan neme ki." Ni lokacin gaskiya still kawai da ina jin shi ne because experience ɗin da na samu a baya da producers da kowa ya sai nake tunanin kawai.
Sai kina tunanin the same.
To sai ran da ya kira ni ya sa date, ya kira ni ya ce mu, "Okay, characters biyu ne. Akwai Jamila, akwai Maryam." Amma ba sai ya gaya min, "Okay, this is role ɗin Jamila, this is role ɗin Maryam." Ni kuma ko a films ɗin ina kallo kamar Indian series, ina son villains. Like ina son yanda villains suke, yes, ina son villains.
Boss, like
So da ya ban labarin sai na ga kai, sai na ce Jamilan dai.
wancan.
So ban yadda ba sai da na ga, sai da muka kwana ɗaya a Gombe na yadda cewa yes, lokaci yayi ya.
Okay, har kin je Gombe ba baki yadda ba.
Ban ya ban yadda ba.
Menene kika taɓa yi a baya wanda kike da na sanin shi yau?
Zan iya cewa rashin komawa makaranta da wuri. Dan da yanzu alhamdulillah na gama. Ban rashin komawa makaranta da wuri. Yes.
To jama'a, za mu je mu dawo.
Wata rana kin ɗaura wani bidiyon girki a Instagram. Sai ga Hassan Giggs a comment section. Wai shi ya yi missing set ɗin nan. Da yake maganan girki ne.
Ai da zai leƙo yau, su ma zai yi.
Aiko zai aikata. Hello Asmi? Lafiya lau. Gani a gidan Hadiza ina taya ta girki. Kamar kin sani maiya. To shi kenan, sai kin zo.
Wai mene?
Asmi wakili ce. Wai na ce mata ina taya ki girki. Wai ai ta ma san shinkafan AA Rano muke dafawa. Wai ga ta nan zuwa yanzu.
Sai ta ƙara. Kan ku ga laifina saboda na nacewa Rano Rice. Masu girkata sun san dalili.
Wow! Na zo a daidai.
Sannu da zuwa, duk da dai na san ba zumunci ya kawo ki ba.
Faɗi kanki tsaye, Rano Rice ce ni ta kawo ni.
To shi kenan, in za ki tafi zan sa miki buhu ɗaya a mota.
Yes.
Hello.
Na'am.
Ni fa.
Ai muna tare.
Yawa, to gara haka.
Da Rano Rice nake burge waɗanda nake ƙauna. Barkamu da dawowa, kin ce kin fi son villain roles, ko? Yanzu misali shi yasa kenan aka yi casting ɗinki a Ɗakin Amarya, aka baki role ɗin da Atete ta taɓa playing. Sannan kuma idan har zaki rating kanki, maki nawa zaki bawa kanki?
A rating a wani scale, like from scale of nawa to nawa?
From 10 to, from 0 to 10.
A 9.
9.
Yes.
Me yasa?
Because na san abin da na yi, na san I did good because I just did good. Like na san na yi.
Idan kika kalli acting ɗin Halima Atete, kika kalli naki.
Yeah.
Idan kika cire ke ce kika yi wannan acting, waye zaki zaɓa?
Waye zan zaɓa kaman ban gane ba.
A cikin characters ɗin, the same character ne.
Okay. Yeah.
A cikin acting ɗin waye zaki zaɓa? If it wasn't you, misali ke 'yar kallo ce.
Yes. Okay. Are actresses?
Yes. No. Halima Atete ta yi acting.
Okay.
The same acting da kike yi a yanzu.
Yeah. Eh.
Idan za ki yi rating ɗinku duka biyu, waye ya fi acting?
Eh.
Waye ya fi ba da abin da ake so?
A'a, ba za ki, like, let me be fair, ba za ka gwada ba. Aunty Halima is just wow. Like ba zan gwada ba, but ni ma na san I did great.
Yeah.
Eh, because she did a very very good job. Like ta yi acting sosai. But bambanci na da ita shine ita ta yi faɗa ne, like tana ihu on top of her voice. Ni kuma ina faɗan, but Akwai a little bit of izza a cikin magana na. Amma kin ga ita in kin kalla ai za ki ga tana faɗa ne tana hauka, but ni ina yi idan kamar ina magana da kishiyata, kamar magana nake ina bata like, yeah, ina bata izza irin ke kin isa, irin waye ke, sake min hannu ina wasa.
Kaman boss.
So akwai bambanci, ita faɗa ne, ni kuma izza.
Ko za ki iya min scene ɗaya misali?
Okay. Eh, akwai scene ɗaya da nake so da muke da ni da shi a dining table. Muna cin abinci da ya gaya min zai aure ta. Sai na ce mai, "Abubakar, a cikin uwata ni kaɗai na zauna cikin uwata. Idan na mutu ni kaɗai za a binne. Haka zalika ba macen da za ta zauna da kai sai ni."
Wannan dialogue da kika ba shi dole ya firgita. Kin yi ƙoƙari sosai. Kina fim, ɗanki na fim. Kun taɓa haɗuwa kun yi fim tare?
Ba mu taɓa yi ba, amma zan so. If it's possible, zan so.
Sannan kuma idan misali za ki yi fim da shi, sai kin tambayi izinin mahaifin shi. Kina tunani zai baki wannan izinin?
To, wannan ne kuma kamar da wuya. Wannan zai wahala. Ni na sani.
An taɓa haɗa an taɓa haɗa ku fim da shi?
Wani? Ex ina?
Ex ɗinki.
A'a, ba a taɓa ba.
Za ki so a haɗa ku fim tare?
Ni to me na ɗauke shi sana'a. Idan aka yi casting ɗina da shi, as far as idan zai yi, ni ban da problem. Zan iya yi.
Kwanakin baya a social media an ganki kin yi waƙa da rawa da ɗanki.
Yeah. Yeah.
Sai abin ya zama topic of the town.
Sosai.
Ana ta surutu. Ya kika ji a wannan lokacin?
Har yau ina tuna abin na ɓata min rai because muna magana akan ɗan da na haifa ne na cikina. Ɗan da na ɗauka cikin shi more than wata 9 ma. Na haife shi, na kula da shi. So ni to me ban ga laifi idan na yi rawa da ɗana ba, abin da na haifa. Like abin da na riƙe a cikina na haifa. But abin ya kawo problem da ya kai ga har yanzu, like yanzu bana iya video da yarona. Saboda abin ya kai har gidansu. Wasu ma har kiran baban suka dinga yi, ai bai kamata ba, kaza kaza kaza, kisan mutanenmu. So ni kuma duniya kowa ya san ba abin da nake so da ya wuce ɗana. Zan so a ce ina video tare da shi and all, but duk abin da zai sa dan wasu ya kai ga har suna faɗin kalma mara daɗi akan shi.
Ba zai yiwu ba.
To yana ɗaya dana irin I was like, to hell, sun daɗe ba su yi abin da su ba, zan ci gaba da yi da shi. But then irin kalmomin da na ji wasu suna faɗi akan shi shine kawai yasa na ga kada in zama sanadiyan da za a dinga zagin ɗana.
Na gane.
Yasa kawai na ja baya.
Yanzu a matsayinki na jaruma, wani irin shawara za ki iya ki ba wa jarumai mata 'yan uwanki na wannan zamanin?
Su yi taking komai easy. Komai a hankali ne. Because yanzu zan ce matan yanzu, ko in ce mu na yanzu, muna da mugun sauri. Mugun sauri ba kaɗan ba, like more than tunaninki. So I would zan iya ce musu gaskiya da should take things easy, komai a hankali ne.
A yi a hankali.
Ku kanku a hankali a hankali a hankali a hankali ke kai inda kike yanzu.
Haka.
Ba wai lokaci ɗaya ba. So kaka bari just because kin ga wannan tana yi, wancan tana yi, wancan tana yi, ke ma kina ki takura ma kanki ki yi. Bayan ke baki san how long it took her ta kai ta yi wannan abun ba, baki san ya aka yi ta yi shi ba. So like shawaran shine kawai su bi komai a hankali, komai a hankali ne. In lokacin ka yi.
Makusantanki akwai King Khan, Bello, sannan kuma ina so ki gaya min a industry waye wani makusancinki da kike da shi wanda misali zai iya kiran ki ya baki shawara ko ya yi miki faɗa akan waɗansu abubuwan rayuwa.
Yeah. Eh, definitely Sarki Ali Nuhu.
Ta. Yanzu za ki zaɓan min Sarki Ali Nuhu da Bello King Khan.
Bello King Khan.
To, gaya min abu uku da kika sani akan Bello.
Bello, kai. Bello na da abubuwa na kirki da yawa, but Bello na da kai, Bello bai da haƙuri.
Okay.
But Bello is nice.
Yeah.
He's a good listener. Kuma he's a good advisor. Like zai baki shawara, zai Idan kina da matsala, zai natsu ya ji problem ɗinki. And yana da, he's very friendly.
To jama'a, mun zo ƙarshen wannan episode. Allah ya kai mu mako mai zuwa. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana ƙararrawa. Salamu alaikum. Kin san yawanci idan aka zo za a sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa an zo nan. Sannan za mu yi selfie.
All right.
A ciki ko?
Yeah.
Ta. Saura selfie, ke za ki ɗauke mu.
Okay.
Mun gode sosai.
Thank you.
Yawwa. So jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Amina wa Hassan. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Salamu alaikum.